Na ga zaman wahalar duniya ga mutane, wani rashin uba, wani rashin uwa a gare su ya wani tsuntsu kukan gidansa yake.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya har kullum shiri ne da kan yi fashin baki a kan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Sunana Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kamo wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau babban bakon namu shine Alhaji Mustapha Sani. Alhaji Mustapha, barka da shigowa wannan zaure. Alhaji Mustapha Sani shine mataimakin shugaba a kasuwar Area 2 Shopping Complex da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma yana ɗaya daga cikin kwamitin tsaro a ƙungiyar 'yan kasuwan Arewa mazauna babban birnin tarayya Abuja. A yau za mu tattauna da shi akan irin darussan da ɗan Arewa ya koya a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2020, da kuma hanyoyin samar da mafita a wannan sabuwar shekara ta 2021. Alhaji Mustapha, a matsayinka na ɗan kasuwa, wannan shekara dai ta gabata ta shekarar 2020, kuma babu abin da ɗan Najeriya ko kuma in ce ɗan Arewa bai gani ba a ciki, musamman wanda ke da rai da lafiya. In muka kalli jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a yau 1 ga watan Janairun 2021, inda shi kansa sai da ya jinjina matsalolin da suka faru a shekarar bara. Kafin mu je ga gundarin jawaban da ya yi da hanyoyin mafita, shin wasu irin darussa a ganinka ɗan Arewa ya koya a shekarar bara?
To, jama'a, assalamu alaikum. Darussa da ɗan Arewa ya koya a cikin wannan shekara na 2020 suna da yawa, illa iyaka kamuwa da rushewar tattalin arzikin Arewa da rushewar gaba ɗaya kasuwanni na Arewa, wanda idan muka ba da misali da kaina nan a matsayina na ɗan Arewa, ba abin da ba mu gani ba a kasuwanni yadda muke sayarwa. Abin da ya shafi kasuwa, za ka samu mutumin da yana da jari at least ya kai na naira miliyan 1, amma a yanzu ɗin da nake magana da kai, ba yadda wannan tebur ɗin jarin 50,000 ma ya yi mai yawa. A kullum, a koda yaushe, in kana bin kasuwanni za ka ga a cikin shari'a muke a matsayinmu na shugabannin 'yan kasuwa da masu bi bashi, shi ma wanda yake bin ka bashi yake baka ƙwaya, arzikinsa ya kare, tattalin arzikinsa ya kare. Kai da kake sauwa gurinka naka ya kare, an kasa yin haƙuri. Kullum sai dai yanayi na a ba da haƙuri, saboda gaba ɗaya sai ka je an ma misali yanzu abin da zan ba da misali, abin da ya shafi na ɗan Arewa, za ka ga an ce CBN ana ba da ramcen kuɗi abin da ya shafi naira miliyan 10, naira miliyan 5 domin tattalin arziki na corona da abin da ya shafi. Amma gaba ɗaya kakaf za ka ga makwabtanmu wanda muke tare da su, wanda ba 'yan Arewa ba, za ka ga mutum ya zo ya ce maka ya samu miliyan 10 don Allah ka nuna mishi yadda zai je Sokoto ko ya je Kano ya sayo albasa domin ya kai Enugu ko ya kai Ibadan. A matsayinka na wanda kake dan arewa, idan da za ka je wajen memba ɗinka rep house ko sanatanka ko gwamnanka, ka sa mun hannu ka zama mun garanto domin in samu wannan abu in tallafa maka, farko ko da ba a faɗa maka ba zai fara yi maka kallon cewa ma kai ɓarawo ne. Saboda ne saboda yana kallon cewa miliyan 10 ɗin, amma su wannan ba sa dubawa. Sanatan su guda ɗaya mai wakilta su zai iya samun mutum da ya kai 100 hannu domin su samu wannan kuɗi. Kuma mafi aksari ina gaya muku da cewa yanzu haka abin da ya shafi kasuwanci wanda a sayo albasa a je kudu a sayo a nan, tun da tattalin arzikin misali aka yi on off protesters na yan upsat, suka ƙona mana wajen albasa, suka ƙona mana wajen yan tumatir, suka ƙona mana dabbobi, suka ƙona mana shanu. Ka je kasuwannin arewa ka gani, sun karɓi abin yan kudu, su suke sayan dabbobin suna kaiwa kudu, su suke yan tumatiri suna kaiwa kudu, su suke sayan albasa suna kaiwa kudu. A matsayin mu wanda yake na dan arewa, kana nan ba ka da jarin da ya kai, in kana jarin miliyan 1 dawo 30,000 ko 10,000, ga yaran makaranta, ga iyali, ga ga wanda kake tallafawa ma a ƙauye. Noma ya zo ya gagara a ƙauye. Tattalin arziki yanzu da ke gaya maka wannan magana, idan ka je arewa za ka iske cewa dabbobi za ka sai da mutum. Yanzu tattalin arzikin arewa shine dabbobi. Za ka ga mutum idan zai ma iyalinsa aure zai kama dabba ya sayar. Za ka iske mutum idan zai yi ma 'ya'yan zai sai abinci ya ƙare, ya ɗauki dabba ya sayar. Amma a yanzu ɗin nan da nake gaya maka cewa dabba ka in tana ₦300,000 za ka ɗauke ta ga kai malam wanda ka san ana gudun hijira tashin kiyama, an ce maka gobe za a mutu. Za ka ga mutum yana ɗaukar dabba mai cike 300 a sai 150 ko a sai 100,000. Zara kuma ba ta raga rami da mutum ya zo 1,000 da ci, 1,000 da ci. Al'aminu Ciro, maka gaya mini ta yaya ɗan arewa ya yi noma ya caye bai a bar shi ya yi noma ba, dabbar sa da yake ɗauka kai kasuwa ya sai abinci babu. Wani hali muke son mu tsinci kanmu yanzu da yake gaya maka wannan magana? Idan ka tafi yanki abin da ya shafi Northwest, in ka bari dabbobi ka bari ka shiga Zamfara, ka shiga Sokoto, in ka shiga kasuwannin nan, ka shiga ƙauye daga Isa abin da ya kai sawa mai, babu garin da zaka iske dabbobi shanun noma wanda ake noma da su a abin nan, kowa ya kama ya sayar. Saboda tattalin arziki gaba ɗaya ya riga an rushe shi da arewa gaba ɗaya ya rushe. Mu da muke kasuwa muke ba su sai dabbobin ba za ka saya ba, babu kuɗin ma. Kai za ka ɗauki kasuwa ka tallafa ma na ƙauye a yi noma, babu.
To banda wannan fuskar kasuwanci ko kuma tattalin arziki, wasu kuma ƙarin darussa aka gani a shekarar ba?
Ƙarin darussa abin da muke gani, nake kira da mutane, abin da ya shafi ƙarin darussa shi ne musamman abin da ya shafi siyasa. Ya kamata ɗan arewa ya makansa ƙiyamun laili. Abin da ya shafi siyasa, harkar tsaron da tuttun karo mu na arewa na siyasa da sauransu abubuwa, matuƙar ban mu yi ma kanmu ƙiyamun laili ba, to lalle wankin hula zai kai mu dare. Ya kamata lokaci ya zo yanzu dan arewa, tunda Allah ya shigar da mu 2021, mu aje maganar siyasa a gefe, a aje maganar siyasa a gefe. Idan aka kashe, idan aka zo a gari ba a duba dan APC ko dan PDP su kashe, ba su duba gidan dan APC ko gidan dan PDP su ɗauki dabba, ba su duba gidan dan PDP ko gidan dan APC su yi halbin bindiga gaba ɗaya totally. To wannan darasi shi zai sa ɗan arewa mu kula da cewa to abun nan fa ya kamata mu zo mu haɗa kanmu nan, babu maganar siyasa. Idan aka samu nasara misali, sai a dawo a yi maganar siyasa, wa zai taimaka, wa zai tattalo arziki, abin da yake shafe na arewa tukuna gaba ɗaya sai mu yi magana. Saboda misali yanzu idan ka zo ka ce wannan kake gefe kake, abin da yake bani mamaki da darasin arewa, abin da ya bani mamaki shine idan mutum yanzu yana APC sai ga murna yake yi a jiharsa ko a ƙauyensa in wani abu ya samu ɗan PDP. Idan mutum yana PDP murna yake abin da ya shafi wanda yake APC. To wannan ya kamata ya samanto ɗan arewa ya koyi darasi daga wannan abin da ya zo ya faru na yanzu, daga abin da muke ciki, domin ma bai fita ba. Tun da yanzu abin da nake gaya maka, zan iya lissafo maka ƙauyuka ya fi 300 ko ya kai 1000 wanda yanzu ɗin nan in isha ita yi ba sa kwana gidansu. Bai ishe mu darasi ba? Ya ishe mu ishara domin mu falka, mu aje siyasa, 'yan siyasa mu su dubo mu, su waigo mu. Tsaro ya kamata da sauransu abubuwa. Za ka ɗauka tun da local government zuwa local government ba za ka samu ɗan sanda ko da cikin gari ba an aje ba, ballantana soja. Idan ka je yanzu misali, in kana son ka ga soja ma, in ka je local government ɗinku na Sabon Birni ko ka je Isa ko.
Ko ka je Goronyo, ko ka je Wurno, ko ka je Raba, ko ka je wani guri, tun daga nan in ka tashi da sauransu abubuwa, in kana son ma ga soja, aiki ya same ka. Yanzu a cikin local government, zan baka misali da yanki na da na fito, yankin Sabon Birni. Akalla akwai garuruwa a cikin yankin Sabon Birni wanda na tabbatar da sun yi 3,000, wuce abin da ya fi haka. Akwai ward ward wanda suna nan ba iyaka. A ward ɗin nan in ka zo ka samu ɗan sanda ɗaya, kayi ƙoƙari a ward, ballantana ƙauye ba maganar sa ake yi ba.
To yanzu bari mu dawo magana ka ta farko. Kamar yadda ka bayyana irin ƙalubale da 'yan kasuwa suka shiga ciki, musamman wajen neman wannan rance da Babban Bankin Najeriya ya samar na rage wa mutane raɗaɗin annobar corona. To kuna da ƙungiyoyi har guda biyu. Akwai ƙungiyar 'yan Arewa, 'yan kasuwan Arewa mazauna Abuja, sannan kuma a nan Area 2 kasuwa ce mai zaman kanta, nan ma ai kuna da ƙungiya. To kamar korafin da ka yi na cewa 'yan majalisar Arewa ba su cika damuwa da tsayawa mutum a matsayin guarantor, a matsayin wanda zai sa maka hannu ya tsaya maka ka samu rance ba, ita wannan ƙungiya ko kuma ƙungiyoyin nan naku biyu, ba za ku ba ku yi amfani da tsayuwarsu a matsayin ƙungiya ku samar da irin waɗannan, ku samu rance?
To alhamdulillah ya Aminu Ciroma, abin da yasa nake so in gaya maka a nan shine, tun kafin siyasa 2020, wato tun kafin siyasa 2009 ta zo, ƙungiyar Trader Association, duk kasuwar da take rankin nan Abuja, mun zo an yaudare mu. Misali, su shugabanni ba za mu ce sun yaudare mu, domin su ma yaudare su aka yi. Domin duk lokacin da muka zo, za ka ga cewa idan ka zo an buɗe mu kowa abu ga kati, ma'ana Dani Diamond Bank, sai da dukkan kasuwa kowa da muka sai da Diamond ya zo a kasuwar mu ta buɗe akan za a ba mu wannan ramce a wannan bankin Diamond aka buɗe, a kan shi ne za a yi fafutuka ga ƙungiyar Arewa Trader Association za ta yi fafutuka a zo domin a ba da wannan ramcen a cikin hannun mu da muke jagorancin mutane a cikin kasuwar mu ta Area 2. Har gobe ɗin nan wani kallon ka yake ya baka 2,000 ka buɗe, an buɗe wannan bankin, kuma alhali ba kai ba, alhali ka cuce shi. Sai ka wuce zaka ji mutum yana cewa ina 2,000 mu, an ce za a ba mu rance, an ce za a ba mu rance, abun ya gagara. Mun yi bakin iya ƙoƙarin mu zuwa ƙungiya, babbar ƙungiya ta Arewa Trader Association, wanda shugaban mu yanzu ƙungiyar Arewa Trader shine mataimaki ma na ƙasa baki ɗaya, bai cin yana jagoranta mu a Abuja Arewa, shine mataimaki na ƙungiyar Arewa gaba ɗaya state 19 ɗin nan. Yayi bakin iya ƙoƙarin sa, yayi bakin iya ƙoƙarin sa. Mu sai mu kiyasi mu ce ya ce dai har yanzu, ya ce har yanzu, har aka zo aka yi siyasa da ta zo a nan ta mun ɗauka abin za ta nuna ba iya ƙoƙarin da Alhaji Adamu Hassan bai ba, ciyaman na ƙungiyar Arewa Trader Association, zuwa mu ƙungiyar abu ga ciyaman ɗinmu Babangida Muhammad, mataimakin sa ne kuma Mustapha Sani, bakin iya ƙoƙarin mu ga cewa an rage mutane wannan raɗaɗin wanda na ciwo bashi ɗin nan, abun har yanzu ya gagara.
To shirin Kukan Kurciya ke zo muku a wannan tasha ta Farin Wata Sha Kallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kuma za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Assalamu alaikum ‘yan Arewa.
Assalamu alaikum ‘yan Arewa. Ga wani sako mun ka zo isarwa. Sakon nan namu ne duka al'ummar Arewa. Masu mulki da mabiya duka ne haɗawa. 'Yan siyasa da masarauta da tallakawa. Malamai har da 'yan kasuwar Arewa. Musulmi, Kirista, babu ware kowa. Iyaye har da ku masu tarbiyyar kulawa. Haka masu noma da masu kiwatawa. Ina za mu kwana, ina za mu je, ina za mu je, ina za mu kwana.
Wayo, wayo ni wayo, wayo Arewa. Wayo ni wayo ni wayo Arewa. Ina mafita, jama'a, ina mafita Arewa? Mu ɗau aniya ta gyara, musan mafita da kanmu. A Batun ilimi kusan an bar mu baya, a batun kasuwanci an bar mu baya, a batun ci gaba an bar mu baya. Ina mafita arewa? Wayo, wayo arewa.
A Hausa Fulani ake cewa, amma abu na kasa ganewa. Me yake faru muna kashe yawuwa? Ku dakata, ku dakata, ku ji, ku so mu ba junan mu agaji. Muke damu yan arewa ne? Kun ga ta'addanci a arewa ne, rashin kishi a arewa ne, kaskanci a arewa ne, har ma munafunci a arewa ne. Mu dakata da zagin shugabanni, kuma ku tausayawa masu rauni. Arewa mu farka.
Tashi damar mu ce mun ji yan arewa.
Wai me yake faruwa ne?
Wai me yake faruwa?
Me yake faruwa ne?
An saka mu kuka.
Wai me yake faruwa? An saka mu kuka.
Mu tashi damar mu ce mun ji yan arewa. Wani yake faruwa ne?
Wai me yake faruwa?
Wani yake faruwa ne? Da za mu farka mu gyara, za mu daina kuka. Me ya faru ya faru ne arewa? Martabobin arewa ya suke zubewa. Ɗaukakar arewa tana ta dakushewa. Cigaban arewa yana ta durkushewa. Matsaloli yau sun da baibaye arewa. Garkuwar mutane ana ta sungumewa. Masu bindiga daɗi na ta karkashewa. In fashi makami hanya suke tarewa. Matsala ta fyaɗe tana ta addabarwa. Yara 'yan ƙanana har da su akewa. Anewa masu aure har da zawarawa. In jifa ya wuce kanka yau arewa, ya faɗa kan waninka babu mai kulawa.
Ina za mu je, ina za mu kwana?
Matsalar bara na daɗa addabar arewa, yara ƙanƙana a su ne ake zubarwa. Shekaru du wasu na gaba su kaiwa, tituna suke bi da yawa ana kaɗewa, ana ruwa.
Barkanmu da dawowa. Idan dai ba manta ba, muna tattaunawa da Alhaji Mustapha Sani, mataimakin shugaba ne a Area 2 Shopping Complex, wato wata kasuwa a nan babban birnin tarayya Abuja, kuma memba ne a kwamitin tsaro a ƙungiyar 'yan kasuwan arewa mazauna Abuja. Alhaji Mustapha, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun tsaya a inda ka kawo wasu irin ƙalubale da kuka fuskanta lokacin da kuka nemi wannan rance da Babban Bankin Najeriya ya samar, ta yadda kuma a ganin ku kun zargi cewa an fi ba 'yan kudu sun fi amfana da shi. To kafin mu dawo kan harkar wannan ta kasuwa, muna magana akan irin darussa da 'yan arewa suka koya a wannan shekara da ta gabata ta 2020. A bayaninka na biyu ka taɓo batun tsaro. A ganinka yanzu, wannan harka ta tsaro da yawanci ya ɗauki wasu salo daban-daban, inda za ka ga matasa hatta da ƙananan yara sun shiga ciki, shin menene ya ingiza matasa, musamman ƙananan yara waɗanda ba su ma mallaki hankalinsu ba, za ka ji an kama su nan da can sun yi kisa ko kuma sun yi fyaɗe ko sun yi wani abin da ya kama da haka a nan arewa?
To, farko dai Al'aminu Ciroma, abinda ni nake so in gaya maka, ina gode ma Allah da fanni biyu bakin iya gwargwado na yi karatun allo, na san matsalar abin da yake cikin a karatun allo. Yanzu haka a ciki na ni wanda ne karatun allo, yanzu idan ka ce in ɗauki ɗana in kai maka shi karatun allo domin ya yi barafin abinci, in dai ba zan kai wa malamin kuɗi ba ne ɗana ya dinga karatu, ba zan kai shi ba. Na biyu, bakin iya gwargwado shi ma na boko mun taɓa, wanda alhamdulillah. To fanni biyu ɗin nan duka abin da ya kawo mana matsalar taɓarɓarewa tsaro shine gaskiyar lamari shugabanninmu sun gaza wajen kula da tarbiyyar 'yan arewa ƙanana da tarbiyyar 'yan arewa masu tasowa matsakaita da tarbiyyar 'yan arewa daga bakin 35 abin da ya yi ƙasa. Fannin ilimi, Tun daga nan idan ka tashi zaka je arewa, za ka ga cewa duk abin da mutum zai yi in ya haifi ɗansa, idan bai ba shi ilimi ba ko ba a tsaya masa ya ba shi ilimi ba, to lalle tabbas za a samu babbar matsala. Domin mutum mai ilimi shine wanda idan aka za mishi aya ko aka gaya masa constitution, in ma karatun bokon yayi, ya ce kaza za a yi maka kaza, to shine za a bashi ta hanyar ilimin sa ga yadda zaka je ka nemi abinci, ba sai ka aikin gwamnati ba. Akwai abubuwa da yawa wanda idan an baka ilimi zaka samu, amma yaro ya tashi daga Fatiha bai iya alhamdulillah ba, ABC ɗin nan ka ce karanta maka ba bai sani ba. Saboda ni idan ya baka misali da makwabtan mu, har yanzu sake faɗi dai, a matsayin mu wanda muke Abuja, muna mu'amala da 'yan kudu, muna mu'amala da 'yan arewa. Idan ka je kudu, za ka ga mutanen su suna ɗaukar, za su bi makaranta su samu waɗanda suka yi basira ko waɗanda suka gaza ko marayu ko wani abu a ɗauka domin a sa su wannan hanya. Amma za ka je arewa ka samu mutum an marayi biyar, ba wai gwamnati ba, 'yan uwansa ba su ɗauke sun sa shi makaranta, balle ta so yana shan wahala. Sai ya je ya yi noma ya zo ya samu abin da ya ci baki, an hana shi noma. Sai ya sai ɗan busuru ko akuya domin ya saida ya tallafa maka, sai ya masa sura, ya yi wani abu, an hana sai. Ina mai tabbata maka a arewa, ba wai ko an zo an gaya muku in ɗan siyasa ya zo a garin ku ko a ƙauyen ku ya yi muku alƙawari zai yi muku kaza, zai yi muku kaza. Al'aminu Ciroma, in ka sake ganin ɗan siyasa nan, sai an yi wata shekara 4 tukun ya zo kamfe, sai an sake shekara wata 4 tukuna. Yanzu da zai gaya maka da sauransu abubuwa, to ka gaya min mutumin da ya zo zaɓe ku ya yi muku ƙarya, an yaudare shi, baya da ilimi, an ce shi ne suke cin kuɗin ku, su ne suke cin amanar ku, su ne suke yi muku kaza, su ne suke maza. Wasu hanya ce mutumin da ba a bashi ilimi ba za ganin ba zai bi ba. Yanzu in ka tashi daga nan Abuja za ka je Kaduna, ɗan uwanka sun kama kiran ka kenan. In Kano ka yi, in Jigawa ka yi, in Zamfara ka yi, in Sokoto ka yi, in Katsina ka yi, idan birnin Kebbi ka yi, Al'amin Ciroma, wallahi sai ka sauka lafiya tukun ƴan uwanka su fara gani sun so cewa ba tsaro. Domin ne sai in ka sauka lafiya. Babu wata hanya wadda za ka bi yanzu ka je arewa, North West, ka ce ka je, sai dai in a misali da sauransu abubuwa haka ka je lafiya, to ko ƴan uwanka su yi murna, na can ma su yi murna. Ba nan barƙalar take ba. Kamar irin nan, sai in ka je yau da daddare ka ɓoye kanka, wataƙila ko sallar jami'i ba za ka zo ba, ko ba za ka fita bakin titi ba, ko ba za ka je wani gari ba, ka yi kwana 2 da dare sai ka baro gida. Saboda ni muta da sauransu abubuwa, za a ga mai jiki ya zo, wani abu ya zo da sauransu abubuwa haka. Idan ka zo kana yawo, idan ka shiga cikin kasuwa, akwai kasuwan da za ka bi arewa, ɓata garin nan ana ganin su, an san su da sauransu abubuwa haka, ko dan an yi sulhu ne, ko dan an yi wani abu ne da su, amma da sauransu abubuwa, kai in sun gaba ko fuska sun sani. Tun da mu ba mazauna can ba ne, sai dai mu je mu ganin iyaye da abokan arziki, mu je mu dawo. In wani abu ya faru suna kiran mu a waya su gaya muna. Sati 2 da ya wuce da yake gaya maka a cikin abin da ya shafi daga Isa zuwa Sabon Birni da Al'aminu Ciroma, tun da aka haife ni ban taɓa ganin a ce wai an bar gari cikin garin mu ba, babu dabba, babu mutum, babu wani abu wanda ya kwana a ciki saboda dalili na tsaro, sai a wannan lokacin, a wannan shekarar ta 2020. To gaskiyar lamari, tun da aka haife mu, tun da na tashi har wanda ya fi shekaru na, babana wanda ya haife ni da rai bai taɓa ganin rayuwa ba irin ta 2020. Kaina ni ya gaya mani a cikin abin da ya shafi matsalar tsaro, a cikin abin da ya shafi rushe tattalin arziki, a cikin abin da ya shafi yanayin wace hali, babu wanda ya ci abinci fa so uku yanzu a arewa.
To Malam Mustapha, idan muka tattara duka waɗannan bayanan da kai da ma wasu da daman gaske wanda lokaci ba zai bari a zayyano su lokaci guda ba a zama ɗaya. Misali, a ganinka yanzu mun shiga sabon shekara ta 2021, wacce hanya za a bi a magance waɗancan darussa har a samar da mafita da nasara a wannan sabon shekaran, musamman kuma idan muka yi la'akari da maganganun da shi kansa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗi cewa ya ce ya tabbatar an sha wahala, ya yi maganan za a yi ƙoƙari a magance matsalar tsaro, ya yi magana akan rage raɗaɗin talauci, ya yi magana akan annobar COVID, corona kenan, yadda za a yi a tabbatar an yaƙi da ita. Babban abin da ma shugaban ƙasa ya yi magana da shi a matsayinka na matashi, ya ce za su ɗauki matasa su cusa su a cikin harkokin gwamnati da sauransu. To wannan jawabin a iya cewa kwalliyar za ta biya kuɗin sabulu?
Al'aminu Ciroman, an saba cewa hadari hadari ko alamun damana, musamman mazauna Abuja, amma ban ga ruwa ba.
Saboda dalili shine, mai girma shugaban ƙasa ya sha faɗin abubuwa tun daga kawowa yana kamfe 2015 har zuwa abin da ya kawo yanzu. Duka abin da ya faɗi a arewa, ni a matsayin ɗan arewa wanda nake bin hanyar arewa, nake mu'amala da arewa, ban taɓa ganin abu guda ɗaya ba wanda aka cika. Misali shine, idan mutum ya ce zai yi abu, fannin nan gaba ɗaya kowane ɓangare da aka ɗauka akwai minista. In an ce tsaro, akwai ministan tsaro. In an ce matasa, akwai ministan matasa. Duk abin da aka ce corona, akwai minista mai rage raɗaɗin corona. Duk lokacin da shugaban ƙasa ya faɗi abu, yana faɗa, shin yana bibiya ya ga cewa wannan ministan ya tabbatar da ya cika abin da yake faɗi? Ko yana kafa wani kwamiti ya tabbatar da cewa yana bi a aje wannan ministan, a biyo ra'ayin mutane da wannan abun ake son a kai gurin su ya kai? Ka sani, ministan nan da ka ɗauki abu ka bashi, baka bi shi kaga yadda ake yi ba, baka faka masa kwamiti bai je wasu daga bayan su ba wasu bayan ya kawo mana shi report, ka binciko ga me yake faruwa, shi ne fa zai sake zuwa ya kawo maka report, an yi abu kaza, an yi abu kaza, baka bi ba. Don haka wannan magana matuƙar ba a sake lale ba, in ji 'yan caca, ba a sake lale ba, to wannan yadda aka faɗa haka za mu ƙare, ba abin da zai faruwa, ba wani abu da za a gani a ƙasa. Matukar cewa ba a sake tafiyar ba, an bi kaɗin da na'in ƙasa, kuma waɗanda aka ce abu nan da abu so an kawo kwamiti, an zo an bincike su, ba a tare shugaban ƙasa ba wajen faɗin ya ji saurari ra'ayoyin mutane wanda ya ce a yi abin nan sun yi. Yanzu zan baka misali, kullum za mu ji magana an ɗauke kaza, an yi kaza, an yi kaza. A matsayina wanda ya hito daga Northwest, daga Sokoto ta Gabas, Sabon Birni, idan aka yau ɓarai suka shiga gari suka ɗauke dabbobi, ko a jarida ban gani, ko a fefa ban gani, ka ina maka yaƙinin ba wai shugaban ƙasa ba ko Tambuwal bai ji. To ta yaya za a magance wannan tsaron? Ta yaya? A gaya min ta yadda za a magance shi, wanda ba za a ji ba, ba za a sa a fefa ba, sai dai matasa masu manyan wayoyi su ɗauka su gani. Wani ma in ya faɗa kuma a ce ƙarya ne, yadda ƙarya ta yawa wasu a kafafen yaɗa labarai. Mutum ba zai kiyaye karfa ba ta sadarwa da yake da gaskiya ne, wanda sauransu abubuwa, sai a ga cewa kamar duk ƙarya ne. Amma akwai wannan mutum nan yankin muke wanda in ya yi posting muna da namba wasu za mu kira mu ce ya abu kaza da kai posting gaskiya ne, zai ce gaskiya ne, amma ba za a saurara ba, ba za a ɗauki wannan mataki ba, ba za a ɗauki komai ba da sauransu abubuwa. Don haka matuƙar ko gobe shugaban ƙasa ya faɗa ba, in dai ba ya bi ba, ya tabbatar da wannan minista da aka ba shi alƙawari a yi ba, ya tabbatar da abin da aka yi sai ko ganna ba, to ba abin da za mu gani a ƙasa.
To Malam Mustapha, bari mu maido karatun nan duka akan teburinka. Wace hanya ce za ta kai mu ga nasara?
Hanya wadda za ta kai mu ga nasara shine farko dai a faɗa a cika, a faɗa a cika. Idan ban manta ba, akwai lokacin da ni a matsayina na wanda yake siyasa kuma ɗan kasuwa, wanda na san hagu da dama, ban manta akwai wani babba namu wanda ya taɓa shiga siyasa, ba sai na kira maka sunan shi ba, yake ce mun, "Malam Mustapha." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Ashe wannan siyasa taku akwai yaudara a ciki? Ashe wannan siyasa taku yaudara ne?" Ya ce, "Ni kaina na sa kuɗi a cikin abun nan, na taimaka, na yi kaza, ma na zai kai miliyan 3, amma magana nake gaya maka a nan da sauransu abubuwa, ko naira 10 ban sa ban cirewa, duk abin da aka faɗa duk ƙarya ne." Ya ce babu wani alƙawari wanda an ka cika mani. Nasara ita ne a nan, idan an ba duk abin da aka cire za a yi, a tabbatar da an bi an yi, wanda suke da haƙƙin abin nan a sa su, a tabbatar da cewa lallai an tabbatar da abin nan. Idan abu aka sa shi yanayin ma'auninsa za a yi, to a bi wannan ɓangaren a gani, a ɗora mutuka, a ɗauko wanda ma wanda suke kamar 'yan jaridu da sauran wasu abubuwa, wanda a ɗauko su a sa cikin program ɗin. Ɗan jarida zai iya zuwa gidan kowa, ɗan jarida zai iya hira da kowa, ɗan jarida zai iya faɗin kowa, amma a tabbatar da ɗan jarida ɗin nan fa idan ya faɗa, ya tabbatar da cewa kuma za a bar shi domin zai isa kun talakawa ɗin nan. Ni a ƙasata babu wanda nake gani yanzu a ƙasar nan wanda ya fi kusa da ɗan jarida da talakawa. Matukar duk abin da ake son a cimma nasara ko a sashi, to ya kamata a sa su a ciki domin su ji ra'ayin jama'a ta ko ina, domin a tabbatar a haɗa shine mafita a arewa, wanda a tabbatar da a sa kwamiti na 'yan jarida su bi ƙauye da ko ina domin, amma ba a tare kuma in 'yan jarida sun kawo rahoto ba a tare su wajen faɗa ma shugaban ƙasa abin da yake faruwa ba. Wannan shine abin da yake mafita. Amma idan an faɗi magana ya zamanto magana an faɗe ta kawai ba tare da an duba ba kuma an bi haƙƙinta ba, to wannan kawai muna nan ne haka za mu ƙare. Gashi shekara 8 mun zaɓa, mun sake dawowa, saura biyu ta rage.
To Allah shi kyauta.
Amin summa.
Duka-duka da a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Kukan Kurciya a yau. A madadin babban bakon namu, wato Alhaji Mustapha Sani, da jami'an da suka naɗe mana wannan shirin a faifai, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa ma'assalam.